إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 3 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin Suratul Kahfi, sannan muna cikin kissar Annabi Musa alaihi salam da haɗuwarsu da Al-Khadir alaihi salam, inda muka kwana a daidai faɗar Allah ta'ala: ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Allah ta'ala ya ce
قال أرأيت
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت. النبي يوشع عليه السلام yake cewa Annabi Musa alaihi salam: ara'aita, ashe baka gani ba, iz awaina ila as-sakhrati, yayin da muka fake ga wannan dutsen, fa inni nasitu al-huta, to ai na manta wannan kifin, wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an azkura, ba kuma wani abu ne ya mantar da ni shi ba sai shaidan ne dan kada in tuna. Fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, sai ya kama hanyarsa a cikin teku abin mamaki. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam suka ƙetare gurin da Allah ta'ala ya umarce shi ya je ya haɗu da wannan mutum na kirki, wannan bawan Allah salihi, a wannan lokacin sai gajiya da yunwa ta sami Annabi Musa alaihi salam. Ya ce wa yaron da suke tare da shi, shine Yusha'u alaihi salam: atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, ba mu abincin ranan mu, lalle haƙiƙa mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiyar tamu. To a daidai wannan lokacin ne Yusha'u alaihi salam ya tuna cewa fa ai wannan kifin baya tare da su, saboda lokacin da Annabi Musa alaihi salam da shi suka kwanta a ƙarƙashin wannan dutse suna bacci, shi Yusha'u ya farka ya ga sanda kifin yake watsalliya a cikin kwando, ya kuma fito daga cikin wando ya fada cikin wannan tekun. Yana Allah Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam idan ya tashi, har Annabi Musa alaihi salam ya tashi daga bacci ya yi gaba, shi kuma ya ce bara in bi shi in tuna masa. Kafin ya isa inda yake ya tuna masa, sai shi ɗan ya mantar da shi. Saboda haka bai tuna ba har sai da Annabi Musa alaihi salam ya buƙaci a fito da wannan kifin domin su ci. To a lokacin da ya tuna sai yake cewa Annabi Musa alaihi salam: ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut. Baka gani ba lokacin da muka Fake muka ainihin huta a gindin wannan dutsen, ai na manta kifin, kuma ba komai da ya mantar da ni ba sai shedan. Ya jingina mantuwar zuwa ga shedan saboda na farko wannan al'amari ne mai mahimmancin gaske, musamman a gunsa shi Yusha'u din alaihi salam, saboda Annabi Musa alaihi salam ya ba shi aikin cewa duk sanda ya ga babu wannan kifin ya gaya masa. To amma ya aka yi haka har ya manta? Lalle wannan mantuwa ba za ta yi ba haka kawai, ba mantuwa ba ce irin ta al'ada, mantuwa ce wacce take akwai wani babban dalilin da ya sa har ta faru. Sannan abu na biyu wanda zai sa shi ya manta, haɗuwar wannan wato al'amari da raya kifin da yake matacce, kifin da baya da rai, an soya shi, an sa shi a cikin kwando, ya dawo da ransa, ya shiga ruwa, kuma ya shiga ruwa, shiga ruwa ba irin ta sauran kifaye ba, ya shiga ruwa duk inda ya bi ta kan ruwa gurin ya daskare, ya zama da ruwan baya haɗewa, ya fitar da wata hanya kamar rami, kamar wani kogo, ya fice ya yi tafiya a cikin wannan. Ita ma wannan wani abu ne da wato wani yanayi ne da bai kamata a ce an samu mantuwa a kansa ba. Lalle idan har mantuwa ta faru ga irin wannan al'amari a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, to akwai babban dalili. Saboda haka wannan shi ya bashi mamaki, cewa ma ansanihu illa shaitan, ba komai ne ya mantar da ni wannan ba sai shaitan. Yushau alaihi salam ya san cewa shaitan ba zai so haɗuwar waɗannan bayan Allah salihai guda biyu ba, kuma haɗuwar da ilimi ce, ilimi ne zai haɗa su, kuma babu shakka wannan zai taimaka wajen yaɗuwar ilimi. A duk lokacin da ilimi wanda yake daga wato madogararsa wahayi ne daga Allah ta'ala ya yawaita ya yaɗu cikin al'umma, to shaidan ne zai riƙa samun koma baya a cikinta. Sabanin a ce jahilci ne ya yaɗu a cikin al'umma, to shaidan ne zai riƙa samun nasara a cikin wannan al'umma. To haɗuwar waɗannan manyan bayan Allah guda biyu abu ne da zai taimaka wa yaɗuwar ilimi a cikin Banu Isra'il, wanda kuma wannan zai jawo wa shaidan koma baya. Saboda haka Annabi Yusha alaihi salam yana sane da cewa shaidan ba zai so wannan haɗuwa ba, ko da za ta yiwu to zai so a ɗau lokaci kafin ta yiwu, wataƙila a tsawon lokacin da za a ɗauka kafin a samu haɗuwar a samu wasu matsaloli da za su gitto haɗuwar ta ƙiyuwa. To wannan ta sa Annabi Yusha alaihi salam kai tsaye jingina wannan mantuwa zuwa ga shaidan, cewa ma ansanihu illa shaitan. Bai jingina mantuwar Annabi Musa alaihi salam zuwa ga shaidan ba, sai jingina mantuwar kansa, saboda shi a lokacin bai zama annabi ba. Annabi Musa alaihi salam a lokacin annabin Allah ne, manzo ne, ulul ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul. Saboda haka yana da matsayin da shaidan ba zai iya samun dama akan sa ba kamar yadda zai samu dama akan Yusha alaihi salam. Saboda haka ya jingina mantuwar zuwa gare shi shi kansa. Kuma wanda yana nuna cewa dukkan wani sharri ko wani abu mara daɗi, wani abu wanda ba shi aka buƙata ba shi aka so ba, in ya faru to akan jingina wa shaidan, koda kuwa da kaddarar Ubangiji ce, koda Ubangiji ta'ala shi ya kaddara abin, amma shaidan shi ya ƙawata abin, shi kuma ya taimaka wajen faruwar abin, koda kuwa abin kaddara ce ta Ubangiji. Za mu ga Alkur'ani a guri da a gurare daban-daban Ubangiji ta'ala ya jingina mantuwa zuwa ga shaidan, wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. Allah ce koda shaidan zai mantar da kai, kaga sai aka jingina mantuwar da mutum zai samu yayin da zai tsinci kansa cikin waɗanda ba dace ya zauna a cikin su ba. Allah ya kwaɓi mumini ya zauna a cikin mutanen da suke ba na kirki ba, to da shaidan zai mantar da shi ya zauna, shi Allah ta'ala da zai manta ya zauna, sai Ubangiji ta'ala ya jingina wannan mantuwar zuwa ga shaidan, cewa in ma yunsiyannaka shaitan. Haka nan Ubangiji ta'ala yana cewa istahwaza alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah. Shaidan yayi galaba akan su, dan haka ya mantar da su ambatan Allah. To da ire-iren waɗannan nasussuka waɗanda suke nuna shaidan yana kinsawa mutum ko yana shagaltar da mutum ya manta abin da yake muhimmi, yayin da ya ga cewa tuna wannan abin zai taimaka wa wannan mutum wajen ƙara samun kusanci da Ubangiji, to sai ya sa masa wasuwasi, ya sa masa tunani, ya shagaltar da shi da wasu abubuwa daban har ya manta abin da yake mafi muhimmanci. A nan ƙira'ar Hafs ita ce wa abin nan an sanihu Da damma akan ha'un ɗin. Su malamai suka ce irin wannan tarkibin ba shi da yawa a cikin Alkur'ani, wanda za a yi wa zamiri damma maimakon a yi masa kisra, maimakon ansanihi, wanda shi ne ƙira'ar mafiya yawa daga cikin jumhur na makaranta, abinda suka karanta shi wa ma ansanihi. Amma akwai ƙira'ar abin nan Hafs da ya ce wa ma ansanihu. To wannan kaɗan ce a cikin ƙira'o'i, ba ta da yawa. Ce wannan tarkibi ba shi da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda irin wannan waƙiyar ita ma ba ta da yawa. Ita kanta irin wannan waƙiyar, a ce ga wani abu babba mai mahimmanci da girma irin wannan an manta da shi, shi ma ba shi da yawa a cikin rayuwar ɗan adam. Ya ce wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Wannan tana yi wa ya kasance maganar Yusha'u ce alaihi salam yake gaya wa Annabi Musa alaihi salam, yake cewa kifin nan ya kama hanyarsa cikin teku abin mamaki. Wato karashin maganar shi Yusha'u ne, yace: ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa ash-shaytan an adhkurah fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Duk wannan jumlar gaba ɗaya tana yiwa ta kasance magana ce ta Annabi Yusha'u alaihi salam da yake ba da labarin irin abin mamaki da ya gani na yadda kifi ya tashi yana matacce, yana soyayye, yana gasashe da gishiri a jikinsa, amma ya tashi ya yi rai, ya shiga cikin ruwa. Sannan duk inda ruwan ya bi, duk inda ya bi a cikin ruwa kuma zai zama alamar tafiyarsa tana nan ba tare da ruwa ya goge ta ba, ya share ta. To lalle lalle wannan abin mamaki ne, don haka yake ba da labarin mamakin da ya gani dangane da sha'anin kifin nan. Wasu daga cikin malamai suka ce tana yiwa ya zama maganar Allah ce, wato kamar Ubangiji ne yake ta'aliki game da wannan hadisa, cewa takhadha sabilahu. Bayan shi Yosha'u alaihi salam ya ba wa Annabi Musa labarin abin da ya faru, sai kuma Allah ta'ala ya ce wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, wato kifi ya kama hanyar sa abin mamaki, ya shiga cikin ruwa. To amma dai abin da yafi inganci shine wannan karashin maganar Yusha'u ne alaihi salam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wajada fil bahri kattaqi fi mamar al-huti, قال فكان للحوت سربا ولموسى وفتاه عجبا. فكان للحوت سربا, sai ya kasance wajen da kifin ya wuce ya zama masa kamar rami wanda ya biya wuce, kuma ya kasance ga Musa da yaransa kuma abin mamaki. Saboda haka wannan karashin, wato wannan abin mamaki ga Annabi Musa da yaransa ne, Yushau alaihi salam. To shi ne anan sai ya ce da shi qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Sai Annabi Musa ya ce zalika, ai wannan abin da ya faru ko wannan abin da ka ambata na al'amarin kifin nan, ma kunna nabghi, shine abin da muka kasance muna nema. Fartadda ala atharihima, sai suka koma suna bin digadigan, suna bin hanyar da suka biyo, kasasa daki daki, wato suna bin ta daki daki dan su koma a inda wannan kifin ya ɓace. Wato anan Annabi Musa alaihi salam bayan ya ji daga bakin Annabi Yushau alaihi salam cewa wannan kifi ga halin da ya faru gare shi, sai yake ga masa wannan ba abin damuwa bane, ai daman abin da muke so mu samu kenan. Saboda haka abu ne wanda ya faru ba da sabbo ba, ba da yarda mu ba, to amma kuma shi hakan muke so mu ya faru din, saboda shine alamar da Allah ta'ala ya sanya mun, inji Annabi Musa alaihi salam, na in gane inda wannan bawan Allah yake. Fartadda ala atharihi ma, sai suka koma suna bin wato abin nan, suna bin takun su kasasa daki daki, domin ma kada su kuskure su bi hanyar da ba ita ce hanyar da suka biyo ba. Allah ya ce fawajada abdan.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Fawajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun bashi wata rahama ta musamman daga wajenmu, wa allamnahu min ladunna ilma, kuma daga gare mu muka sanar da shi wani ilimi na musamman. Fawajada, sai Annabi Musa da Yusha'u alaihi salam su biyu din, bayan sun bi wannan wato hanya da suka baro, sun bi abin takun sawunsu daki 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 har suka kai inda ake buƙatar su kai.
Sai suka je sai suka samu Khadir. A cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da mu yadda suka same shi. Yace sun samu Khadir ala tinfisatin khadra, yana zaune akan wata koriyar shimfiɗa, ala kabidil bahr, a tsakiyar teku, musajjan ko musjan thawban, yana lulluɓe da taguwarsa, ya lulluɓa da taguwarsa. A ruwayar Muslim, mustalqiyan ala alqafa, wato yana kwance rigingine, ya daga kansa sama. Qad ja'ala tarafa thawbihi tahta rijlaihi wa tarafaha tahta ra'sihi. Ya kama wani ɓangare na rigarsa ko ya sanya a ƙarƙashin abin da kafafuwansa, wani kuma a wajen kansa, ya rufe jikinsa. Annabi Musa alaihi salam sai ya yi masa sallama. A ruwayar Muslim, ruwayar Abi Ishaq as-Sabi'i a wajen Muslim, ya ce faqala assalamu alaikum, sai ya ce da shi assalamu alaikum. Yace fa kashafa ath-thawba an wajhihi wa qala wa alaikum assalam. Khadir sai ya buɗe fuskarsa wacce da ya lulluɓe ta da wannan tufattash, sai ya buɗe. Da ya ga Annabi Musa sai ce wa alaikum assalam. Sai ya ce wa Annabi Musa alaihi salam anna bi ardika salam wa anna bi ardika salam, ta yaya aka samu sallama a ƙasar da kake? Saboda Annabi Khadir alaihi salam a lokacin bai san cewa akwai wani guri da har su ma suna sallama, saboda sallama alama ce ta waɗanda suka miƙa wuya ga Allah, suka karɓi dokar Allah. Sallama wani abu ne wanda Allah ta'ala ya koyar da Annabi Adam alaihi salam tun lokacin da ya halicce shi. Ya ce ga mala'iku nan, ka je duk abin da kuka gaisuwa da shi shine gaisuwar shi kai da al'ummarka. Ya je ya ce da su assalamu alaikum, mala'iku suka ce wa alaikum assalam. Tun daga lokacin wannan ta zama ita ce gaisuwa da annabawan Allah tuga suka riƙa yi. To in ba waɗanda suke da shiriya ba, suke kan tafarkin Allah ta'ala, to ba za ka samu sallama a tare da su ba. Sai yasa alama ce ko tafiya kake kaji wani ya ce maka assalamu alaikum, to ranka zai gaya maka cewa to musulmi ne ko? Sai dai idan daga baya ka fahimci cewa watakila zama da musulmin ne yasa ya zama mai cewa assalamu alaikum din, amma farko abin da zaka kawo musulmi ne, saboda alama ce ta mutanen kirki tun kafuwar duniya har a shiga aljanna, tahiyyatuhum fiha salam. Saboda haka hatta shiga aljanna da sallama din za a shiga, kuma ita ce za a riƙa yi a aljanna. Saboda haka lokacin da Khadir ya ji Annabi Musa ya ce assalamu alaikum, sai ya mamaki, a ce akwai wasu musulmi da suke a ƙasar da yake cewa anna bi ardika salam wa anna bi ardika salam. To shine sai yake tambaye shi man anta, yake tambayar Annabi Musa wane ne kai? Sai ya ce da shi ana Musa, ni ne Musa. Sai ya ce da shi Musa bani Isra'il, Musan da aka aiko wa banu Isra'il? Qala na'am, ya ce eh. Kaga na farko abin da za mu fahimta a nan, Al-Khadir bai san gaiba ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Saboda haka duk abin da zai zo a cikin kissar, Allah ne ta'ala ya sanar da shi, ba dan ya sanar da shi ba ba zai sani ba. Saboda haka ba wai gaibu ya sani ba kamar yadda wasu suke cewa ya san gaibi. A'a, abin da Allah ta'ala da ya sanar da shi a lokacin bai sanar da Annabi Musa alaihi salam ba. Saboda haka ya fita daga al-ghaibul mutlaq, cikakken gaibi wanda Allah ta'ala yake banta da saninsa, wanda babu wani a sama ko a ƙasa da ya san shi. Ko da ko ya zama gaibi ne nisbi, in aka koma ga Annabi Musa alaihi salam gare shi, shi gaibi ne tunda bai san shi ba, amma ba gaibi ne cikakke ba. Saboda haka sai da ya tambaye shi kai wane ne, sannan ya ce masa ni ne Musa. Sannan abu na biyu da za mu fahimta a nan shine ya san da cewa Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa sai ya ce da shi Musa bani Isra'il, Musan da aka aiko wa banu Isra'il? Qala na'am. Kuma wannan yana nuna maka cewa shi baya daga cikin banu Isra'il aka aiko Annabi Musa alaihi salam zuwa gare su. Saboda haka sai ya jingina shi zuwa ga al'ummar da aka aiko shi zuwa gare shi. Saboda haka shi annabi ne, amma shi ba a aika shi zuwa ga banu Isra'il ba. Annabi Musa alaihi salam shi aka aika zuwa ga banu Isra'il. Saboda haka sai ya masa sallama.
Ruwayar da muka karanta ta ce ya same a tsakiyar teku. Shin a tsakiyar ruwa ne ya same shi ko a tsakiyar tsibiri? Tsibiri ne a cikin tekun. Wato bayan Annabi Musa alaihi salam ya bi hanyar da kifi ya bi, tunda mun ce hanyar ta zama rami ne, ta zama kamar hanya ce, gurin ya daskare, ya abin nan. Saboda haka suna zuwa, to tunda inda nan kifin ya bi, sai suka bi nan su ma suna bi, sai suka iske shi a tsakiyar, a kabidil bahar, tsakiyar teku, ma'ana akan wani tsibiri wanda yake cikin wannan teku. Shi yasa ya zo a cikin ruwayar Muslim, fawajadahu na'iman fi jaziratin min jazairil bahri multaffan bikisa. Sai ya same shi yana kwance yana bacci a wani tsibiri daga tsibiran wannan tekun. Ya same shi ya lulluɓa da tufarsa, sannan ya yi masa sallama. Don haka ba wai a cikin ruwan ya shiga ya same shi ba, ya same shi ne akan tsibiri. A wannan hadisin, a wannan ayar za mu ga Allah ta'ala ya kira shi bawa. Fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ubangiji ta'ala a ayar bai gaya mana kowa ne shi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana shine al-Khadir. Ya gaya mana sunansa ko laƙabinsa al-Khadir, wanda wannan shine abin da jumhur, mafiya yawan malamai suka tafi a kansa, cewa laƙabinsa kenan al-Khadir. Ka ce al-Khadir ko al-Khidr ko al-Khidru da sukunin da, wato yana da wajihi uku da ake faɗa, ko ka ce al-Khadiru, al-Khadiru, ko al-Khidiru, ko al-Khidru. Saboda mu kuma a Hausance muna cewa Halluru. To wannan shine abin da ya zo a cikin hadisi na sahihi. A ruwayar Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana dalilin da yasa ake kira, ake masa laqabi da al-Khadir. Al-Khadir daga khudra ne, khudra tana nufin kore, guri yayi kore shar. Shine ya kasance idan ya zauna alal farwa, in ya zauna a gurin da yake busasshe, to duk gurin gefen da yake sai ya koma kore shar. Wato inda zai zauna inda ciyayi sun bushe, in ya zauna a gurin duk sai su dawo su zama kore shar. To shi yasa ake masa laƙabi da wannan al-Khadir. Wannan shine abin da ya inganta a cikin Sahih Bukhari na dalilin yi masa laƙabi. Amma mai sunansa, to malamai sun yi ta faɗar maganganu iri-iri, wani ya ce Aliyasa, wani ya ce Ilyas, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To amma abin da mafiya yawancin malamai suka fi rinjayarwa ko suka fi ambata dangane da sunansa, sunan yanka, shine Baliya, Baliya Ibnu Malkan. Saboda sunan shi Baliya, sunan mahaifin shi Malkan. Ban sani ba ko shine muke cewa Biliya, shi ne ko wani ne daban. Muna da Biliya ko Binyamin ne, Binyamin ne ko muke cewa Biliya. To amma magana cewa sunan shi Aliyasa, wannan ba ta inganta ba. Wasu suka ce wai sunan shi Aliyasa li'anna ilmahu wasi'a sitta samawat wa sitta aradin, saboda ilimin sa ya walci sammai shida da kasai shida. To Ibn Jauzi ya kawo wannan, ya ce wannan magana ce mai matuƙar rauni. Alusi a cikin tafsirin sa ya ce wannan maganar ba gaskiya bace. Haka nan wannan zai ce sunan shi Ilyas. Haka nan sunan mahaifinsa shi ma aka yi ta saɓani, amma dai mafiya yawancin malamai sun fi kiran sunansa da Malkan. Abinda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ambatansa da laƙabinsa shine Al-Khadir, shine Al-Khadir. Allah ta'ala ya ce da shi abdan min ibadina, sai bai faɗe shi da sunansa ba, bai faɗe shi da laƙabinsa ba, sai ya faɗe shi da wata sifa wacce ita ce sifar da ta kai shi ga wannan matsayi, shine tahqiqul ubudiyyati lillahi subhanahu wata'ala, tabbatar da zamantowarsa bawa ga Allah. Idan ku tuna a farkon kissar abin da Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam kenan, lokacin da aka tambaye shi wa ya fi ka ilimi ko wa ya fi ilimi, ya ce akwai wanda ya fi ka ilimi, ya ce babu. Allah ce bala abduna Khadir. Allah ta'ala ya kira shi da bawansa. To haka nan a nan Alqur'ani Ubangiji ta'ala ya fito mana da wannan sifa wacce ita ce mafi fitiyar sifa da shi Khadir ya cancanci wannan matsayi da ita.
Shi ne zamantowarsa bawa ga Allah ta'ala. Saboda haka sifar ka zama bawa ga Allah ta'ala sifa ce ta ƙoli. Akwai bauta ta kowa da kowa. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa, kowa sai ya zama bawa ga Allah. Wannan ubudiyya ce, ubudiyatul qahr. Ka ki ko ka so, wannan bautar dole ka zama kana da ita, tunda har Allah ta'ala shi ya yi ka, babu kai yayi ka, ya samar da kai, ya busa maka rai, shi yake baka ci da sha da iskar da zaka shaka a doron ƙasarsa, kake tafiya a ƙarƙashin samaniya kake rayuwa. Dole ka zama bawansa, ko kana so ko baka so. To wannan ubudiyar, ubudiyatul qahr, an takuna mu'abbadan lillah, ba ita ce bawa yake alfahari da ita ba. Wannan duka halittu, da mumini da kafiri, da mai da'a da marar da'a, tuman kirki da na banza, kowa yana tare da wannan sifa ta ubudiyya. To ba ita ce bawa yake alfahari da ita a gaban Ubangiji ba. Kana alfahari ne da ubudiyatul ta'a, ka yi wa Allah ta'ala biyayya bisa zaɓin kanka, ba ka yi masa biyayya ba bisa tirsasawa, ka yi masa biyayya bisa raɗin kanka. Ubangiji ta'ala da ya baka zaɓi, ya baka dama, ya baka hankali, ya baka irada, hamish na irada, na kana iya ka zaɓi abin da kake so ka zaɓa ko ka fasa. To sai ka zaɓi yardarsa, ka zaɓi ɗa'arsa, ka zaɓi ka yi masa biyayya, ka zaɓi ka bi shari'arsa. To a nan ne kake abin yabo gurin Allah ta'ala. Waɗanda suka fi tabbatar da wannan sifa su ne annabawa. Annabawa su suka fi kowa cika wannan sifa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna 'abdan lillah wala al-mala'ikatu al-muqarrabun. Wato Annabi Isa Almasihu ba zai kyamaci a ce da shi bawan Allah ba. Shi yasa abin da ya fara furtawa kenan tun yana jariri, tun yana zanin goyo: inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne. Saboda wata ce sifa mafi girma, mafi kololuwa da zai siffanta da ita ya zama abin yabo gurin Allah ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya siffanta mala'iku da cewa bayinsa ne. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ce suka sanya mala'ikun Allah wanda bayinsa ne, suka mai da su mata, a gaban su aka yi halittar su, za a rubuta wannan shaidar da suke bayarwa kuma za a tsayar da su a tambaye su. Saboda haka duk wani bawa na Allah ta'ala yana alfahari da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ubangiji ta'ala ya riƙa sifanta shi da wannan matsayi na ubudiyya a guraren da suka fi kowane guri alfahari da takama. Lokacin da Allah ta'ala ya maganar saukar masa da littafi, sai ya kira shi da ubudiyya. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ala abdihi, Ubangiji ta'ala sai ya sifanta shi da bawa. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Kaga mafi girman abin da Allah ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya bawa dan adam shine saukar masa da Alqur'ani, wanda ya zama shine shiriya ga al'umma, shine haske, shine zai haskaka al'umma har zuwa tashi alkiyama. Wannan babban lamari ne da Allah ta'ala ya tashi ambatansa, ya tashi ambatan yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan baiwa, sai ya sifanta shi da bawa, saboda wannan matsayin shine zai kaɗai zai yi daidai da wannan girman kyautar da Ubangiji ya yi masa, shine ya kira shi bawansa. Haka nan a maqamut tahaddi, lokacin da Allah ta'ala ya kalubalanci duk waɗanda suke musanta gaskiyar Alkur'ani cewa su kawo wani abu kwatankwacinsa, sai Ubangiji ta'ala ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da bawansa a nan: in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Ba ce ala Muhammadin ba, ba ce ala rasulillahi ba, sai ce ala abdina. Saboda wannan sifa ta ubudiyya ita ce mafi girman sifar da ya kamata a haɗa ta da mafi girman wannan al'amari. Haka nan lokacin da Allah ta'ala ya maganar Isra'i, mu'jizar da Allah ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wacce ta gigita Larabawa, a ce cikin dare guda Ya yi tafiya ya je Baitul Maqdis, sannan an hau da shi sama, sannan an dawo da shi cikin daren, daren bai kare ba. Wannan babban lamari ne wanda ɗan adam tun kafuwar duniya bai taɓa jin irinsa ba. To da Ubangiji ta'ala ya so gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan matsayi, sai ya kirawo shi da sunan da wannan sifa, saboda ita ce mafi girman sifar da ya kamata a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hakanan a maqamud da'wa, maqamud da'wa shine kiran da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa mutane da aljanu, yayi wa thaqalai da gaba ɗaya zuwa ga imani da Allah ta'ala, wanda shi wato wannan sako shine mafi girman saƙon da Allah ta'ala ya taɓa ba wa ɗan adam. Ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya kakaf, ya aiko shi zuwa ga aljanun duniya kakaf. A lokacin da Allah ta'ala yake zantar da mu wannan mukamin da ya naɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya bashi sifar bawa, saboda wannan sifa ita ce tafi kowace sifa dacewa a haɗa ta da girman wannan mukami. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kaga sai Allah ta'ala ya kirawo shi da Abdullah, yayin da bawan Allah ya tsaya yana kiransa yana bautawa Allah. Kadu aljanu sun kusa su yi cincirun da wani ya zama wani akan wani akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda yadda suka taru suna sauraron abin da Annabi yake karanta musu na Alkur'ani. To saboda haka wannan mukami na ubudiyya mukami ne babba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi son a sifanta shi da wannan mukami sama da ka sifanta shi da kowane mukami. Ya zaɓi mukamin ubudiyya da risala, a ce Annabi bawan Allah ne, manzansa. To ka gama yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo, duk wani yabon da za ka yi masa ƙasa yake da ka ce abduhu wa rasuluhu. Duk ka gama baitocin waƙanka, ka gama tsare-tsarenka da fasaharka da menene ɗanka, wanda zai ce ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya fi ka, saboda ya tabbatar masa da abin da shi ya fi so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Bukhari da Sayyidina Umar ya ruwaito, ce la tuqruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku zuzuta lamarina kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam har suka kai shi ga matsayin Allah. Ni bawan Allah ne, don haka ku ce bawan Allah manzansa. Wannan shine abin da yafi komai daraja, yafi komai wato izza. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi sifanta bayinsa na mu'minai sai ya sifanta su da ubudiyya, ya jingina ubudiyarsu kuma zuwa gare shi, shi mai rahama. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, har zuwa ƙarshen ayoyi. Allah ta'ala ya kirawo su ibadur Rahman. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin Ash-Shifa ta Al-Qadi Iyad, wani yana cewa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u ath-thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmada li nabiyya. Daga cikin abin da ya ƙara mun wato izza da ɗaukaka, ya ƙara na ƙara jin izza, na ƙara jin ɗaukaka, jin cewa na shiga ƙarƙashin faɗarka ya ibadi, ya ibadi ɗin da kake faɗa, na ji ina ciki. To wannan ya ƙara min izza, ya ƙara min ɗaukaka. Shi yasa ku duba a nan Allah ta'ala da ya nuna wa Annabi Musa alaihi salam cewa abin da ya faɗa ba haka ya kamata ya faɗa ba, Ubangiji ta'ala ya kwaɓe shi, sai ya nuna masa ya je akwai wani bawa daga cikin bayinmu. A nan Ubangiji ta'ala da ya tashi ambatansa sai ya ce fawajada abdan min ibadina. Saboda haka an gama nuna maka girman lamarinsa, ya samu shiga cikin wannan tawaga ta bayin Allah, ta bayin Allah. Saboda haka wanda za a ce da shi bawan Allah ne, to an masa, an yabe shi. Ce wani bawan Allah ya zo nan yana cewa, to yabansa aka yi. In dai ba ana nufin ubudiyatul qahri ba, to kuma wannan ba yabo a cikinta. Amma a zahiri duk mutumin kirkin da kace bawan Allah, to ka yabe shi, domin ka bashi wani matsayi mai girma wanda annabawa suke sha'awa, suke so. Allah ce atainahu rahmatan min indina, mun bashi wata rahama daga wajenmu, mun bashi wata rahama. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da rahma ar-rizqul halal wal aishur raghid ko wal aishur raghid, An ba shi abinci na halal kuma yana rayuwa ta walwala. Wato kamar wanda yake cikin wannan guri ya fita ya bar mutane, baya tare da jama'a, ya kaurace wa jama'a, ya can teku a cikin kuma akan wani tsibiri, za a yi tunanin cewa rayuwarsa za ta yi wahala. To amma duk da haka yana ci ya sha cikin walwala da annashawa da jin daɗi. To sai wasu malamai suka fassara rahma da cewa wannan rayuwar da yake yi, rayuwar da babu takuruwa a cikinta. Wasu kuma malamai suka ce a'a, abinda ake nufi da rahma shine al'uzlatu 'anil nas wa adamu al-ihtiyaj ilayhi. Kauracewa mutane da yayi ya zama baya da kuma buƙatar su, baya cikin su, baya buƙatar su. Babu shakka ba ko da yaushe ba ne ake yaban kauracewa mutane. Ka zama cikin mutane kana amfanar da su, kana amfana da su, kana haƙuri bisa abin da za su yi maka na cutarwa, wannan yafi a ce ka ƙaurace musu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafi alkhairun ku shine wanda ya gauraye da mutane, ya yi haƙuri a bisa cutar wasu. Saboda haka ba ƙaurace wa mutane ne yake zama mafi alkhairi ba, shine gaurayuwa da mutane. Shi yasa shi kansa Annabi Musa alaihi salam daga cikin jama'a ya fito, kuma yana gauraye da su, kuma yana ta haƙuri bisa abin da suke ta yi masa na jafa'i da wasu kalmomi waɗanda suke ɓata masa. Da haka ba za mu ce ƙaurace wa mutane da yi ba shine rahamar da Ubangiji ta'ala yake nufi. Wasu suka ce tsulul hayat wa salamatul badan, wai ya daɗe ya daɗe ya daɗe, dan wasu sun ce tun a zamanin Annabi Ibrahim yake har zuwa wannan lokacin, kuma jikinsa lafiyayye garau yake. To wannan shi ma yana da rauni, saboda za mu zo mu yi magana akan shin Khadir ɗin nan yana nan da ransa ko ko a'a ya koma ga Allah. Abin da yafi inganci wajen fassara rahma shine abin da malamai da yawa suka fassara da cewa ana nufin annabci. Atainahu rahmatan min ibadina, atainahu rahmatan min indina, mun bashi wata rahama, ana nufin annabci. Kuma akwai ayoyi da suka zo waɗanda suke nuna suka nuna ana kiran annabci da rahama, kamar inda Allah ta'ala ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, har zuwa ƙarshen aya. Kamar yadda nan gaba za mu yi bayani insha Allah lokacin da za mu yi magana akan shin Khadir ɗin nan annabi ne ko ko a'a wali ne daga cikin waliyan Allah. Allah ta'ala ya ce atainahu rahmatan, rahmatan ɗin nan sai aka yi ta nakira. Nakira a nan litta'zim ne wa tafkhim, nuna cewa rahamar da muka bashi babba ce, ba karamar rahama bace, ba rahama bace ta ci da sha wanda da yawa daga cikin mu muna samun ta. A'a, rahama ce ta musamman, shi yasa aka kawo shi nakira. Nakira a larabci takan zo da ma'anar tafkhim wa ta'zim, a girmama maka abu sai a kawo maka shi nakira. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, da Allah yake maganar harakar da Fir'auna sai ya ce fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Ma nan nakira ce mubhama ce, ba a faɗi menene ya rufe su ba daga cikin teku, kawai dan an nuna maka girman lamarin, girman musibar da ta auka musu. Allah ce wa allamnahu min ladunna ilma, kuma muka sanar da shi wani ilimi daga wajenmu. A wajen rahama aka ce atainahu rahmatan min indina, sannan a wajen ilimi kuma aka ce wa allamnahu min ladunna ilma. Wasu malamai suka ce ilimin da aka sanar da shi shine ilimin gaibi, wato ya san abin da Annabi Musa alaihi salam bai sani ba. Kuma kalmar ladun da kalmar ilm abin inda suna zuwa da ma'ana ɗaya, suna zuwa da zarf, ma'anar su zarf ne, zarf ne na makan. To amma ladun ta fi kusa sama da inda, wato wanda za a ce ladun ya fi zama kusa da wanda za a ce inda. Don haka a wajen rahama sai aka yi amfani da kalmar inda, amma wajen ilimi sai aka yi amfani da kalmar ladunna. To shine wasu malamai suke cewa al-ilmu ladunni, wato shi ilimi ne wanda ba koyan shi ake yi ba, haka nan Allah ta'ala yake bawa irin wannan ilimi. Zai yi wannan ilimi ya same shi ne ta hanyar wahayi, Allah ta'ala ya aiko mala'ika ya gaya masa abu kaza, abu kaza, abu kaza, wato yadda yake aiko mala'iku zuwa ga annabawa, abin nan ya zo zahirinsa, zo a surar mutum ya gaya masa cewa gashi gashi abin da Allah ta'ala yake umartar ka da shi.
Zai iya yiwa kuma abin nan ne a nafas ne fi ru'ihi, Ubangiji ta'ala ya kinsa masa a cikin zuciyarsa, wanda shi ma kismi ne, wani yanki ne daga cikin yankin wahayi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana, inna ruhal qudus nafasa fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi at-talab ولا يحملنكم استبطاء رزقكم أن تطلبوه بمعصية الله فإنما عند الله لا ينال بمعصيته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudus nafatha fi ru'i, wato mala'ika Jibrilu ya busa mun a cikin zuciyata. Kaga nan ba magana ce ta zahiri ba, amma ya ɗarsa masa wannan ilimin a cikin zuciyarsa. To kaga wannan wahayi ne, ce anna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha. Ya ɗarsa mun, ya busa mun a cikin wato zuciyata cewa babu wata rai da za ta mutu sai ta cinye, ta kwalkwale arzikinta kakal, babu abin da za ta bari. Annabi ya ce fattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar neman abincin. Abinda Allah ta'ala ya rubuta naka ne zaka same shi. Kada jinkirin abinda Allah ya rubuta muku na arziki ya sa ku neme shi ta hanyar saban Allah. Fa inna ma inda Allah la yunalu bi ma'siyatihi. Abinda yake wajen Allah ba ta hanyar saban Allah ake samun sa ba. Na'am.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ Nabi Musa ya ce da Khadir alaihi salam, shin in bi ka ala an tu'allimani, bisa ka karantar da ni, mimma ullimta, daga abin da aka karantar da kai, rushda, na shiriya. Annabi Musa alaihi salam ya bajiro da bukatarsa zuwa ga Khadir alaihi salam lokacin da suka haɗu, bayan ya yi masa sallama, ya amsa masa sallama, ya tambaye shi me ya kawo shi. Shine Allah ta'ala yake gaya mana abin da ya gaya wa Annabi Musa, abin da ya gaya wa Al-Khadir alaihi salam a lokacin. Ya faɗa masa bukatarsa cikin siga ta tambaya, siga ta lalama, lafazi mai laushi mai taushi, cewa yana neman izininsa ya zamo ɗaya daga cikin mabiyansa akan ya koyar da shi daga abin da Allah ta'ala ya koyar da shi na ilimi. Ar-rushd shine alkhairi, shine daidai, shine ilimi. A nan za mu ga yadda ya kamata ɗalibi mai neman ilimi ya kasance mai ladabi da tausasa murya da tausasa kalmomi ga malaminsa. Hal attabi'uka, bai fito ba kawai ya ce na zo ne karatu, na zo ne kawai ka koyar da ni. A'a, sai ya kawo abin da sigar tambaya, kaga ya ba shi dama ya ce eh ko a'a, amma ba kawai zuwa ya yanke hukunci ba, ni fa karatu ya kawo ni, kaga ba magana eh ko a'a. Amma hal attabi'uka, shin ko na iya bin ka? Saboda haka ya fito da sigar magana cikin sigar tambaya, kuma da lalama da kuma neman shawara da neman izini, kuma ya nuna masa koyo ya zo ba tattaunawa ba. Ka san wani zai zo koyo amma sai ce mun na zo mu dan tattauna, wai shi kada ya nuna koya zai yi, kuma ƙarya yake, koyan zai yi. Bai ce ya zo mu tattauna ba, bai ce ya zo mu yi muhawara ba, bai ce ya zo a'a mu yi muzakara ba, ce na zo ka koya min. Kaga duk wanda ya ce na zo ka koya min, ma'ana na zo ni a matsayin ɗalibi kai a wajen malami, ni a matsayin almajiri kai a matsayin shehi. Hal attabi'uka, kuma ka duba attabi'uka, ma'ana ya mai da kanshi attabi'u, shi kuma Khadir ya zama almatbu'u, shi yanzu mai bi ne, wanda za a zai bi kuma shine Khadir. Ka duba girman Annabi Musa alaihi salam, ka duba matsayinsa, ɗaya daga cikin manyan annabawa.
Ulul azmi minar rusul, Annabi Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim ne kawai suke gaban sa. Shine na uku a mataki na daraja. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim sai Annabi Musa. Shine banda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata al'ummar da za ta kai tashi yawa. Wato a ranar gobe kiyama waɗanda za su zo ga aljanna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu al'ummar da za su ga aljanna kamar al'ummarsa. Shi yasa lokacin da aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa, ya zata ma shi al'ummarsa ce, sai aka ce a'a, wannan Annabi Musa ne da jama'arsa, kai taka ai ta ninninka haka. Duk wannan matsayi nashi, amma ka duba da yake a nan ya zo ya koya ne, sai ya saukar da matsayinsa gaba ɗaya. Saboda haka koda kana da matsayi, kana da daraja, kana da mukami, idan ka zo gurin koya to duk ka zubar da wannan, ka aji, ka dawo a matsayin ɗalibi, kai da wanda yake ƙasa da kai duk ɗaya. Kada ka ce ka zo wajen karatu ka koya amma kuma kana nan kai a kan matsayinka na kai wane ne. Shi karatu ba a yi masa haka. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya aje matsayinsa na babban matsayin nan nasa da Allah ya ce ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka bi quwwati fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah ta'ala ne ya gaya masa da bakinsa ya ce na zaɓe ka. Wannan zaɓin da aka yi masa bai riƙa jin yana nan tare da shi ba yanzu. Bai zo ya ce da shi ka gani manzan Allah ne fa, ina da matsayi, ina da mabiya, jama'a ta fa na baro su can baya, kawai dai Allah ne ya ce dai kawai in zo gurinka akwai ƴan wasu abubuwa da za ku. A sai ya zo a matsayin shi ba kowa ba ne. Da ya tambaye shi man anta, sai ya ce Musa. Ba cewa ya annabi nabiyullahi Musa. Musa. Ya ce Musa bani Isra'il, ya ce na'am. To haka ya kamata ɗalibin ilimi wanda zai nemi ilimi a gurin wanda zai nemi iliminsa ya kasance. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta, daga abin da aka koyar da kai. To daga wani ɓangare na abin da aka koyar da kai. A nan yana nuna cewa mutum koda yana da ilimi babu laifi, ba ci baya ba ne idan akwai wani fannin da bai iya bai je gurin wani wanda shi ya san ya fi shi ya koya a gurinsa. Ko da mutum malamin fiqh ne ko malamin hadisi ne amma bai iya nahau ba, akwai kuma wani cikin ɗalibansa shi ya ƙware a babin nahau, shikenan zauna ya koya maka, me matsala a ciki? Sai ka ci baya a ƙwace iliminka da ka sani dan ya koya maka nahau. Ya iya balaga kai baka iya ba, sai ka koya, ai babu wata matsala a ciki. Wanda daga cikin magabata yana cewa mutum ba zai tumbatsa ilimi ba sai ya karɓi ilimi daga wanda yake sama da shi, da wanda yake sa'an shi, da wanda yake kasa da shi. Shi yasa a cikin sunan Jami'ut Tirmidhi akwai hadisin da Imam Tirmidhi da ya rawaito shi, sai yake cewa wannan hadisin a guri na Imam Bukhari ya ji shi. Tirmidhi almajirin Imam Bukhari ne, amma wannan hadisin Imam Bukhari bai same shi ba sai ta hanyar almajirinsa Tirmidhi, shi kuma wannan ya masa daɗi. Saboda haka da ya zo kan hadisin a cikin jami'insa, bayan ya rubuta hadisin sai da ya tuno wannan falalar ya ce kuma wannan malam ma a gona ya ji shi. Saboda haka babu matsala dan mutum ya koyi abin da bai sani ba gurin wanda yake na ƙasa da shi. Kuma wanda yana nuna maka akwai takassusat, wato akan samu wani ya keɓanta da ilimi kaza, wani ya keɓanta da ilimi kaza. Bai yiwa a ce ga mutum ɗaya duk wani ilimi ya haɗa shi, ba zai yiwu ba. Idan haka a cikin annabawa an samu ga Annabi Musa ulul azmi bai tare duka ilimin muka ba, to ina ga wani zai ci shi ya tare dukkan wani ilimi, ko me a zo za a same shi. Za ka ga cikin irin waɗanda ake gaya mana wasu waliyai ne, sai ka ji an ce duk wani ilimi ya sani. Ta haka sai a ce maka hatta ilimin tsafi ma ya sani, ilimin damfara ya sani, ya san yadda zai yi 419, ya san yadda zai yi tsafi, wai kuma sai a ce wannan karamarsa ce. Babu karama a cikin damfara, Babu karama a cikin 419, babu karama a cikin sata. Saboda haka ba wata matsala dan a ce ya san kaza bai san kaza ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka suka yi fice. Wani ya yi fice a babin qada, wani ya yi fice a babin fara'id, wani ya yi fice a babin jihadi, wani ya yi fice a babin sadaka. Kowanne akwai inda ya fice a babinsa. Wannan bai rage masa daraja a matsayinsa na sahabi ba, bai kuma ɗora shi akan wani wanda yake gaba da shi ba. In aka ce babul qada, ana ambatan Sayyidina Ali wajen iya shari'a da alƙalanci, amma wannan ba zai fifita shi akan Umar ba, wanda Allah ta'ala ya bashi muwafaqat, Allah ta'ala yake masa ilhamin gano daidai kafin ma wahayi ya sauka. Ba zai fi sayyidina Abubakar ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da wasu abubuwa da yawa, ya san ilimin muka da yawa. Har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa wani bawa Allah ya ba shi zaɓi, ko dai ya zaɓi zama a duniya ko ya zaɓi abin da yake wajensa, fakhtara ma inda Allah, sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Sahabbai sai suka ga Abubakar yana kuka, suka ga to me abin kuka? Annabi ya ba mu labarin wani bawa Allah ya ba shi zaɓi, ko ya zaɓi duniya ko ya zaɓi lahira, ya zaɓi lahira, to me a ciki? Sai kenan sai kai kuka. Sai daga bayan haka ta faru sai suka ga manzo Allah ya bar duniya. Nan suka fahimci dalilin kukan sayyidina Abubakar. Ashe ya fahimci wannan bawan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi zaɓi ko ya ci gaba da zama a ƙara masa lokaci ya ci gaba da zama da sahabbansa, ko kuma a'a lokaci yayi da zai je ya sadu da ubangijinsa. Yace ya ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa kana Abubakar a'lamana. Daga nan muka ƙara fahimtar Abubakar fa ya fi mu ilimi. Saboda haka irin wannan akwai shi. In aka zo kaga ga manya-manyan sahabbai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki jagorancin yaƙi a bawa Khalid ibn al-Walid wanda bai jima da musulunta ba, sai a bashi jagoranci. Amr ibn al-As yana musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi jagorancin runduna, ya fita shi ne komanda, tare da cewa akwai wanda sun fi shi dadewa. Saboda me? Saboda yana da kwarewa a wannan janibi. Haka za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kowanne yana bashi matsayi gwargwadon irin kokarinsa, gwargwadon irin kokarinsa. Zaid ibn Thabit matashi ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba bai shekaru ba, amma saboda ya iya rubutu da karatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin kutabul wahyi. Muawiya radiyallahu ta'ala anhu bai daɗe da musulunta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin kutabul wahyi, ce zo ka riƙa rubuta wahayi. Wannan matashi ne, kai ma zo ka riƙa rubuta wahayi, saboda zai iya wannan aikin fiye da yadda wani wanda ya daɗe a cikin tafiyar zai yi. Saboda haka ba wayewa ba ne ka ce a tafiya wanda ya fi dadewa shi za a bawa mukami ko shi za a bawa aiki, ko da kuwa akwai wanda ya fi shi cancanta. Wannan kidahumanci ne da dakikanci wanda akwai shi a cikin al'ummarmu. Saboda za ka ga cewa ana tafiyar da al'amura akan wane ya fi daɗewa, mun fi daɗewa da wane, ya aka yi wane daga zuwansa bai jima da shigowa ƙungiyar nan ba, yanzu an ba shi mukami kaza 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 kaza, shi a shiga rigima. To kaga wannan alama ce ta daƙiƙanci da rashin wayewa. Idan ka tuna waɗannan duk gasu ba su jima da shigowa musulunci ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danka musu matsayi. Saboda za su yi abin da wani wanda ya daɗe ba zai yi ba. Saboda haka abin ba wai kanikanci ba ne wanda ya daɗe yana yi ce ya fi sanin karfan, ya fi sanin yadda zai abu ne na ilimi da kwarewa. Wace hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Kaga a nan sai ya jingina ilimin zuwa kuma ga Allah ta'ala, sai mimma 'ullimta, daga abin da aka sanar da kai, abin da aka sanar da kai na shiriya. Kuma sai ya kira abin da aka sanar yake so ya koya shine rushd, shine abin da yake mai amfani, abin da zai ilimin da zai amfanar da shi. Wanda insha Allah akan wannan gabar gobe karatunmu zai tashi. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya kai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.